Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 86. Ta ce wallahi kuwa ai wannan abin saura kaɗan ya sa ni ta kaba, ai ba zan ma ƙara siyan kayanta ba, dama na gaya mata babu harka ko babu komai akwai tsufa, don haka ko ma me na sha ko ya sha wasu lokutan abin ba yiwuwa zai yi ba. Kuma kin gani ina ganin aikinsa musamman idan muka yi faɗa tunda baya wuce abinci, wallahi gumbuɗa masa nake yi, nan da nan zai nemo ni ya bani haƙuri har da tukwici. Sauda ta taɓe baki tab, To ke kenan da kike auren yaro mai jini a jika, wannan da dama kaɗan ya rage jinin babu ƙarfi a aikin ga ya kusan sheƙawa, aini na yi hankali idan ba ɗan ba ƙara mu ci gaba da baccinmu da munshari. Ta matsa daga jikin ƙofar a hankali ta ci gaba da sharar tana yi kamar ta fita da gudu saboda sauri kawai take yi take ta kai rahoto. A gurguje ta ƙarasa ta kwashe sharar ta shiga ɗaki ta rufo ƙofar ta ɗauki wayarta ta shige ban ɗaki ta turo ƙofa. Dama ita haka take, in dai za ta yi wayar ta gulma to sai ta shige ban ɗaki saboda ba ta son wani ya mata laɓe balle a ji me take faɗa. Ummanta ta kirawo tana ɗagawa bayan sun gaisa ta ce Umma, kin san amai da gudawar da Abba ya yi wancan satin ko? Eh, ai ya samu lafiya ko? Cikin yanayi na zaƙuwa ta amsa, eh Umma, kin san ashe magani umman su Nawwara ta saka masa a abinci? Cikin yanayi na mamaki ta ce ke Zulaiha, maganin me ana zaune lafiya? Wallahi Umma, da bakinta na ji tana faɗa wa ƙawarta irin magungunan nan ne na ƙarfin maza ta saka masa saboda ta ce baya komai sai bacci da munshari. La, yanzu yayan take wa wannan wulaƙancin? Lalle yarinyar nan ba ta da kunya ba ta da hankali. Wallahi Umma haka ta ce, na ma san ƙawar tasu mai sayar da magungunan 'yar Sakkwata ta ce, 'yar Sakkwata ce. Lalle ne. To shi yayan ya san ta saka masa wani abu? Wallahi Umma bai sani ba, don ko abincin da likita ya ce ta bayar a yi gwaji canza miyar ta yi, sai yanzu na fahimci kan zancen. La ilaha illallahu, kashe shi za ta yi? Wallahi dai Umma in ba ku yi da gaske ba za ta ba ku mamaki. Ai kuwa zan yi maganinta don ubanta, mu ba a yi mana wannan haukan. Suka yi sallama suka ajiye waya, sannan Zulaihan ta fito ta ajiye wayarta ta koma ban ɗaki don ta yi wanka ta yi shirin makaranta. Ita ma Sauda a nan suka wuni ita da Halima suna hirarsu har sai 4:30 sannan suka fito a motar Halima don ta sauke Sauda a makarantar su Nawwara ta wuce gida. Suna cikin tafiya a mota ta dubi Halima ta ce, ko 'yar motar nan mutumin nan ya kasa saya min yana kallon ina ta faman yawo. Ta yi 'yar dariya sannan ta ce haba ƙawata, komai lokaci ne, ki bi shi a hankali zai yi ne. Baki san mutumin nan ba ne. Idan ban da 'ya'yan shi fa babu wanda yake wa kyauta a duniya, 'ya'yan ma na uwar gidan shi. Haka har suka ƙarasa makarantar su Nawwara ta sauke ta sannan ta wuce. Ita kuwa sa'a suna gama waya da Zulaiha ta shiga damuwa, yanzu ashe wannan Saudan ma da take wa kallon mai hankali ashe idonta a buɗe yake, yanzu ta har ta kai ta sa wa miji magani a abinci, lalle dole ta ɗauki mataki saboda ba za ta bari suna ji suna gani ta kashe musu ɗan uwa ba. Nan da nan ta ɗauki waya ta kirawo Atiku, bayan sun gaisa ta ce ka san amai da gudawar da yaya ya yi a ƙarshen satin can ashe da dalili? Kamar yaya da dalili? Daman mana akwai dalili, ai mun yi waya da baba ƙarami ya ce min likita ya ce food poisoning ne, sai dai an kasa gane a inda ya ci abincin mai guba. To in gaya maka dai matar shi ce Sauda ta zuba masa. A wai me kike faɗa ne? Guba ta zuba masa a abinci? To kashe shi za ta yi niyyar yi kenan? Oho, wai ta ce baya aikata mata komai da daddare sai bacci da munshari. Don haka ta sayi maganin ƙarfin maza ta zuba masa a abinci, shine fa jikin shi bai karɓi abin ba, ya ci ya yi ta wannan aman da gudawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga illar auren ƙananan yaran nan masu buɗaɗɗen ido ko? Wadda bata samu maganin mazan ta zuba masa maka ba sai ta je ta nemi mai gadinka ko direba ta haifa maka 'ya'yan shegu a gida. Shi ne fa. To.
Ai dole a yi wa tufkar hanci, don in ba a yi mata da gaske ba za ta kuma. Ni kiran ka na yi don ka san yadda za ka yi ka gaya masa, don in ba haka ba wata ran sai ta aika shi lahira, sannan za mu ji garin shegen barbaɗe-barbaɗen nan na tsiya. Haka ne, ai kuwa dole zan je har Kanan na same shi na gaya masa, don wannan harkar cikin gida ce, shi kaɗai zai yi wa kanshi maganinta. Haka ne, to sai ka je nan kusa, don in ba haka ba har ta kuma ba ka je ba. Suka yi sallama ta ajiye wayar. Baffa Atiku shi ma ya shiga ruɗani, wannan wace irin yarinya ce? Lalle ranar Asabar da safe zai je Kano don ya ga yayan. Har ya ajiye wayar ya ci gaba da aikinsa, sai kuma ya ɗauko ta ya danna ya kirawo Baba Ƙarami. Bayan sun gama gaisawa ya ce, weekend muka yi magana da kai akan an kawo abinci da abbanku ya ci ya samu food poison a asibiti ko? Eh Baffa, ai likitan ma ya ce bincikensu ya nuna babu komai a tuwon da miya, sai dai idan a kunun ayan ne, shi kuma kaga kafin ta dawo an shanye, so likitan ya ce da wuya ma idan kunun ne. To ita ta san abincin da ta baku, domin dai na ji daga majiya mai tushe cewa maganin maza ta zuba masa ya ci ya yi wannan gigicewar. Har zai tambayi Baffa menene maganin maza, sai kuma ƙwaƙwalwar shi ta hasko masa amsar. A razane ya ce, in ai ƙwarai kuwa, da ban yi niyyar gaya maka ba, amma dai na ce bari na gaya maka ko za ka gaya wa likitan idan Allah ya sa zai fahimci wani abu. Sannan kuma ku ɗin idan akwai hanyar da za ku bi ku sa ido, in ba haka ba sai ta yi mana ɓarna. Insha Allahu zan gaya wa likitan kuma za mu sa idon ma. Suka yi sallama ya ajiye wayar ya shiga mamaki, yanzu wannan ƴar ficiciyar yarinyar ma mai kama da abin tausayi har ta san wani maganin maza. Sai kuma abin ya bashi dariya, ya kuwa ƙyalƙyale da dariya. Dama dai an ce kaza garin kwaɗayinta take tono wuƙar yanka ta. Shi dama Baffa Atiku ya sani bai gaya masa ba, don ba wani abu da zai iya yi a kai, ko da yake zai sanar da likitan. Haka ya wuni yana tuno abin yana dariya shi kaɗai kamar mai hauka sabon kamu. Ranar Asabar tun ana idar da sallar asuba Atiku ya kamo hanyar Kano don ya fi so ya samu Abban a gida. Ya yi sa'a yana shiga ya same shi a tsakar gida shi da Madu za su fita, don shi Salim yana da lecture 8, don haka yana makaranta. Ya yi masa iso wajen Sauda ya nuna masa su je wajen Momi don magana ya za su yi. Shi kuwa Madu bayan ya gaishe da Baffa sai ya ɗauko kujera a nan tsakar gidan ya ajiye a inuwa daidai bakin tagar falon ya zauna yana jiran abbansu, kuma su Abba suna shiga suka zauna a kan kujerar zaman mutum uku wadda take bakin wannan tagar dai. Bayan sun sake gaisawa ya ce, ya jikin naka? Ya yi dariya, a ai na samu lafiya, likita dai ya ce food poisoning ne, duk da ma an kasa gane wane food ɗin ne. A'a, ba a dai kasa ganewa ba, an dai bayar da abinci da ba a bashi da ba shi aka zuba maka abin da ya janyo ba. Ban gane me kake so ka ce ba. Nan ya mayar masa da zancen kamar yadda Sa'a ta sanar masa. Take ya shiga nayi na kaɗuwa da mamaki, lalle biri ya yi kama da mutum. Dama ai kwanaki ta gama bayar da labarin shi tsoho ne baya iya komai, wataƙil shi ne ta shiga neman masa magani. Ya ma rasa tunanin me zai yi, wai ya zai yi da wannan yarinyar ne. Haka kawai ya kori matar shi ta rufin asiri, yanzu gashi wannan ɗin za ta kwance masa zani a kasuwa. Ya ɗago ya dubi Atiku ya ce, ita Sa'an ce ta gaya maka wannan labarin? Eh, ita ce ta faɗa mana. Ai da yake ita Zulaiha da kunnenta ta jiyo, don haka ta faɗa don a ɗau mataki. Ya yi shiru ya sunkuyar da kai. Lalle idan dai Sa'a ta ji wannan maganar to duk wani mahaluki da yake Bichi ma ya daɗe da sani. Yanzu kenan haka za su dinga kallon shi a matsayin wanda ya kasa, amma kuwa ba a kyauta masa ba. To waye ma bai kyauta masa ba, Zulaiha da ta fita da zancen ko kuwa Sauda? A halin yanzu kuma an sai dai ya ce bai kyauta wa kansa ba, amma zai ɗau mataki dole. Shi kuwa Madu yana jin wannan labarin dariya ta kusa ƙwace masa, sai rufe bakinsa ya yi da hannun shi Ya lallaɓa ya fita bakin gate. Yana fita kuwa ya tuntsire da dariya kamar zai faɗi ƙasa. Ya ce, "Kan bala'i." To masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan. Insha Allahu za mu ɗora a kashi na gaba. Kuma idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, za a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce.